Maganin cikowar mama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau zan amsa tambayar wannan bawan Allah da yake tambaya game da maganin cikowar mama. Amma ku sani, cikowar mama daban, ƙarin girman mama daban, sannan tashin mama daban. Kowanne maganinsu mafi yawa yana da bambanci. Wanda yake buƙata ko wacce take buƙatar mamanta ya cicciko bayan ya ɗakire dalilin ta shayar ko wani abu makamantan haka, yanda ake yi ta sauƙi shi ne, sai a nemi alkama, za a nemi gero, a nemi waken suya tare da gyaɗa. Waɗannan abubuwan guda huɗu sai a auna yawansu ya zama kusan duk yawa ɗaya, daidai yanda mutum yake buƙata. Misali, in aka zuba alkama gwangwani 4, gyaɗa gwangwani 4, waken suya gwangwani 4, gero gwangwani 4, sai a nemo hulba gwangwani 1, sai a nemo si'itir gwangwani 1, sai a nemo wato habbatus sauda gwangwani 1, sai a haɗa su a cikin waɗannan wato hatsi da aka haɗa, sai a niƙa sai su zama gari. Daga nan sai a nemo garin sassaƙin ɓaure tare da garin ‘ya'yan ruman, su kuma sai a haɗa su waje ɗaya, su ma yawansu ya zama yawa ɗaya. In suka yi gari, sai a ajiye garinsu gefe guda. Duk sanda za a dama wancan hatsi wanda aka niƙa, za a riƙa dafa shi kamar kunu. In aka dafa ruwan zafi aka sheƙa kamar dai yanda ake yin kunu ko salala. Idan aka sheƙa ya damu, sai a ɗebo wancan ‘ya'yan ruman da sassaƙin ɓaure cokali 1, sai a zuba a kan wannan kunu wanda misalinsa zai kai kofi 3, sai a zuba wancan cokali 1 a kai, shi kenan an haɗa magani. Sai a yi ƙoƙari a shanye shi a wuni guda, shi wannan kofi ukun sai a sha shi a cikin wuni guda. In Allah ya so ya yarda, ana yin haka, ana yin haka, sati 2 ya yi yawa, za a ga abin mamaki da canji cikin yardar Allah. Assalamu alaikum.